أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya hahaɗa mu wannan gari a yau, wato 3 ga watan Muharram, wanda yake shine wata na ɗaya daga cikin watannin musulunci. Mun shigo sabuwar shekara ta musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1448. Mun shigo shekara ta da 48. Muna roƙon Allah alkhairin da ke cikin wannan shekara sabuwa da muka shigo ciki, Allah ya daidaita mu da shi, kuma Allah ya kare mu daga dukkan haɗurran da suke a ciki.
Amin.
A ‘yan uwa mutanen wannan gari na Ɗagel ko kuma Kwankwan Bilo. Kwankwan Bilo, kamar yadda kuka sani, suna ne ga wani dutse. Yayin Shehu Usmanu wanda ake ce ma Fodiyo. Ita kuma tana nan yamma ga wannan garin, inda rana ne kana cinka. To wannan gari, kamar yadda kuka je, insha Allahu Malam Kabiru ya yi bayani, malamin da Allah ya tasowa ciki shine Sheikh Usman bin Fodiye, wanda ya zo Allah ya bashi iko ya jaddada addinin musulunci. Shi yasa ya samu suna na cewa mujaddid, mai jaddadawa. Ya jaddadar da addinin musulunci, ya yi duk aikin da yaka iyawa ga addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi kuma ya gafarta mishi.
Amin.
Abinda mahi yawan abinda ya mai da ƙarfi gare shi, karantarwar shi, wa'azozin shi, rubuce-rubucen shi, littafan da ya rubuta. In kuka karanta kuna ganin ya mai da ƙarfi ne akan gyara aƙida, faɗa da shirka da kafirci, sannan kuma da faɗa da bid'a da ƙoƙarin tabbatar da sunna. Su ne Sheikh Usmanu ya yi ƙoƙarin tabbatarwa.
A wannan aiki na Sheikh Usman bin Fodi shine wanda ya kamata kowane mutum, musamman wanda ka jingina kai ne zuwa ga wannan babban malami, ya kasance ya sifantu da waɗannan ayyuka, musamman faɗa da bid'a, rayar da sunna. Don akwai ranar da yake idan mutum bai bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya bi wani kowane ne, zai yi da na sanin da za ta kai shi ga cizon yatsa, kamar da Alkur'ani ya faɗa, wa yawma ya'addu zalim.
ويوم يعض الظالم على يديه.
Na'am.
يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu, ka ambata ranar da azzalimi zai cizo. Nan azzalimi da mushriki da kafiri da ɗan bid'a duk sun shigo cikin wannan. Shirka babban zalunci ce, kafirci babban zalunci ne, bid'a ita ma zalunci ce. To ran da azzalimi zai cizo ala yadaihi, akan hannaye ne. Kun san idan matsala ta dami mutum yana da na sani, yatsa yake cijewa. To amma anan sai Allah ce zai cije hannayen shi, ba ma hannun guda ba. Ba magana ya ciji yatsa guda ba ne, ba magana ya ciji hannu guda ba ne, hannayen guda biyu zai cizo a kansu. Kun ga kenan damuwa ta kai damuwa, kasara ta kai hasara, da na sani ta kai da na sani. Idan ya ciji yatsun shi sai ya ce, wato ya laitani Ya wailata, ya abdu zalimu ala da wai kulu.
Ya wailata. Ya wailata.
Ya wailata.
Laitani.
Laitani lam attakhidh fulanan khalila.
Na'am.
Eh.
Eh.
Da abin nan, wa yawma ya'addu zalimu wa yaqulu ya laitani lam attakhidh Fulanan khalila.
fulanan khalila. Na'am.
Sai samu dan bid'a da ya batar da shi, daɗa malamin shi ne ko sarkin garin su ne ko baban shi ne ko wane ne, sai ya ce inda na sani da ban riƙe shi aboki ba. Ashe kaga kowa kai abuta da shi wanda ya raba ka da hanyar Allah, ya raba ka da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama sai kai da na sani ga rukun da kai mishi. Kenan in za ka riƙi mutum, ka riƙe shi wanda za ku yi sunna tare da shi. Ka riƙi wanda za ku yi musulunci tare da shi, ba wanda zai ɓatar da kai daga hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani lam attakhidh fulanan Khalila.
khalila.
Ya kai tona, inda dai ko ban riƙi wani aboki ba, inda ko ban riƙi wani masoyi ba. Don me ya faru? Laqad adallani an dhikri. Don ko wallahi haƙiƙa ya batar da ni daga Alƙur'ani. Ga Ƙur'ani ƙarara, amma ya hana ni in bi shi, ya raba ni da Alƙur'ani. Ba da izja'ani, bayan Ƙur'ani ya riga ya zo min, an karanta min Alƙur'ani na gane, amma kuma wane ya hana ni in bi. Inda na sani da ban riko ne aboki.
Kana
Wa kana shaitan, Allah ce shaiɗan ya kasance lil insani khazula, mai yawan yarbe mutum.
Na'am.
Da ya ga mutum ya halaka, da ya ga mutum ya bace, shikenan sai ya yarbar da shi, sai ya hita batu ne, sai shi raba hanya da shi, bayan ya riga ya halakar da shi. Wannan aikin shaiɗan kenan.
Na'am.
Saboda haka ‘yan uwa, mutanen Dagel, mutanen Tungar Tudu, mutanen Kwankwan Bilo, mutanen Dagel, ku tuna da wannan da ake alfahari da shi game da musulunci. Ku bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sani fa, duk wanda bai bi sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama zai tashi tutar babu, zai tashi cikin hasara, kuma zai yi baƙin cikin da babu abin da ke maganin baƙin cikin nan, zai yi da na sanin da ba ta da amfani. Ashe tun da nan duniya kai ƙoƙari ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Alqur'ani yake aza mu cewa wanga babban manzon ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah yake cewa ma atakum rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Jama'a, kun ji abin biya, kun ji na biya ta gaskiya. Wallahi duk wanda ka bi ba shi ba, hasara za ka yi. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, abin nan da manzo ya baku, duk abin da annabi ya kawo maku ya baku na addini, to ba ku zo ku riƙe shi. In dai annabi ne ya zo da shi, to ku riƙa, kuma ido bai za ku bi annabi. Ba wanda an ka baka damar ka bi shi ido rufe kamar makaho da mai jagoran shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka zama da kai da manzon Allah kamar raƙumi da akala, inda duk manzon Allah ya ja ka can kai, ba ka da ja, ba ka da zaɓi, ba ka da ganin ganin komi, iyaka ka ajina ka gani ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don shi Allah ya ce a yi. Wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abin da manzon Allah ya hane ku daga gare shi, to ku hannu. In dai manzon Allah ya hana abu, to babu alkhairi ciki. Duniya da lahira baka samu alkhairi in manzon Allah ya hana abu kace shi za kai. Tun duniya za ka ga ainihin da na sani, za ka ga bala'i zai faru gare ka tun daga nan duniya akan bijirema manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi kashe ni, fal yahdhar allazina yukhalifun.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ya mutanen Ɗagel, ya mutanen Tunga Tudu, ya mutanen Kwankwan Bilo, Allah ya ce fal yahzaril ladina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu saba ma al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce fal yahzar, su shiga taitayensu, su yi hattara, su yi sauna. Saba ma manzon Allah ba alkhairi ba ne. Don me ake ganin zai faru gare su? Allah ce an tusibahum fitina, don ga fitina ta same su. Ashe kowa ka saba manzon Allah to bai nesa ga fitina. Fitina kuma karamar fitina ita ce bid'a, shirka ita uwar fitina. Kuma lalle in mutum bai bar saba manzon Allah ba, lalle waɗannan abubuwa zai same su, zai zama ɗan bid'a aƙalla kenan, in ya tattaka kuma sai ya koma mushriki a sanadiyar saba mawa saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi na lahira, wutar jahannama ya same shi. Wannan ba kawa sai ya samu ɗayansu, ko kuma Allah ya haɗe mai su gaba ɗaya, ya samu fitina nan duniya, sannan a lahira kuma ga azabar wutar jahannama. Yusibahum azabu aw yusibahum azabun alim. Saboda haka Allah ya ce su yi hatara. A ƙarƙashin wannan, wannan ya gudana lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Wani mutum yana cin abinci gaban manzon Allah, ya sa hannun hagu. Manzon Allah ya ce mai bawan Allah, ci da hannun dama. Sai ce la astati, ba na iya ci da dama. Kuma ba ma mana min zalika illa al-kibru. Kuma ba abin da ya hana shi daga sa hannun dama in ba girman kai ba. Kun ga manzon Allah zai ya girman kai ko? Har manzon Allah ya buɗe baki ya ce bawan Allah ci da hannun dama, ya ce wai bai iya. Shi ko manzon Allah ya ce mai lasta ta'ata, Allah sa ga ka iya, ga ka iya. Kun san abin da ya faru gare shi? Hannun kwangewa yayi, bai sake ɗaukar abinci da hannun ya kai ga bakin shi ba. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna.
Kun ga hitina ta same shi tun nan duniya ko?
Ƙwarai.
Kun ga ga hannu ne ya kwange, ya kasa ɗaukar abinci, kuma daga nan bai sake ɗaukar abinci da hannu nan zuwa bakin shi ba. Aljaza'u min jinsil amal. Kuma kullum sakamako yana tahowa jinsin aikin da mutum yayi. Ya yi ma manzon Allah girman kai, manzon Allah ya yi mai nasiha ya ki ɗauka, amma ga abin da ya faru gare shi don shi sani, kuma wani ba shi ba ya sani, saba ma manzon Allah ba alkhairi ba ne. Wallahi saba ma annabi ba alkhairi ba ne yayin uwa. Mai son alkhairi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minu.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Summa
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ce fala a'a ba masu cewa su mu'minai na mun yi imani, mun yi imani, a'a. Allah ce wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina rantsuwa da Allah. Allah yana rantsuwa da wa? Da kai ne. La yu'minuna, mutane ba su zama mu'minai ba. Akwai shamaki tsakanin mutane da imani. Sai yaushe suka zama mu'minai? Hatta yuhakkimuka, sai radda suka yarda sun ka sanya ka kai ne mai hukunci. Sai in sun hukuntar da kai, abin da kacce shi an magana, abin da kacce ba a yi ba a yi, abin da kacce a yi shi aka yi, abin da kacce halal shi a halal, abin da kacce haram shi a haram. Sun yarda da hukuncinka, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ga duk wani saɓani da yake tsakaninsu, suna warware saɓanin tsakaninsu da ainihin hukuncinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka zama mu'mini. Sannan kuma idan aka ce an samu hukuncin manzon Allah, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan ba su samun damuwa, ba su samun ƙaiƙayi ga zukatansu, fi ma qadaita, ga abin da ka hukunta, Mimma qadaita, daga abin da ka hukunta musu.
Mimma qadaita.
Ba su samun damuwa, sun yarda. Abin da kawai za su ce sami'ina wa ata'ana, mun jiya mun yi da mun yarda. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya ga hukuncinka, sannan sun ka zama musulmi. Ya ƴan uwa mutanen Dagel, mun zama haka, mun yarda da hukuncin manzon Allah 100%, ba mu da jayayya, mun yarda mu sa manzon Allah gaba, mun yarda manzon Allah ya zama alƙalinmu, mun yarda in manzon Allah ya ce ba mu mai yawa ga magana kowa, muna iya aje magana kowa mu ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mun ka tabbata haka, Allah ya ce sannan muka yi imani, sannan na muka yi imani. In muna so ka mu zama mu'min ne masu imani, to mu zama haka. Amma wallahi muddin ana ce maka ga manzon Allah ya ce kaza, kai ko ka ce kaza, to wallahi imani yana nesa gare ka ko kusa. Ku ji wani sahabi daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin manya-manyan malaman sahaban, Abdullahi bin Abbas, tarjumanul Qur'an. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi tarjumanul Qur'an, ko kuma manzon Allah ya yi mishi wata addu'a ta musamman, yake cewa Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wila. Allah ka sanar da shi addini kuma ka sanar da shi fasara alqur'ani. Addu'a annabi ya mai don ya san fasara alqur'ani, ko ya san fasara alqur'ani. To Abdullahi dan Abbas yana magana da wasu, sai ya ce musu manzon Allah ya ce kaza. Su ko suna tunanin wani abu da ya gudana ga Abubakar Siddiq. Ganin girma Abubakar Siddiq sai su ce to ai ga abin da Abubakar ya ce, kuma sabanin abin da annabi ya ce. Ko kuma ga ai abin da Umar ya ce, alhalin Umar shine mai daraja ta biyu cikin sabon manzon Allah.
To Abdullahi dan Abbas ya ce, yushiku an tunzila alaikum hijaratun min sama. Aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Sai ce kai, wallahi yayi kusa a sabkar muku duwatsu daga sama. Yana kusa Allah ya yi maku ruwan duwatsu. Kun san ko ruwan kankara ka sha, irin kankaran nan kullum kullum, ka san ba za ka ji daɗi ba, wadda in wata ta kwaɗi kanka sai ka ji kamar duk ya kwajewa maka. To wanga ruwan duwatsun na Abdullahi da Abbas ce ba ku nesa ba Allah ya muku ruwan duwatsu.
Na'am.
Kun san dai ruwan duwatsu kan babu alkhairi.
Na'am wala.
Duce. Ka san duk abin da ya sa Allah ya yi ruwan duwatsu ga mutane, to hushin shi gare su ya tsanani. Ba shi na Allah ya mutane annabi Lutu ba, bayan juya ƙasa da su, wa an ƙarna alaihim hijaratan min sama, an yi musu ruwan duwatsu. Ai duk wanda ka ji an wa ruwan duwatsu, to wannan ta'addanci ne da kangara ta yi sun yawa. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce yushiku an tunzila alaikum, yana kusa a sabkar maku hijaratun duwar watsu mina sama'i, daga sama, daga sama a yi muku ruwan duwatsu. Wanda yasa haka? Yace aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace ina ce muku manzon Allah ya ce, kuma ku kuna ce mini wai Abubakar da Umar sun ce. Ashe in an ka ce manzon Allah ya ce, babu magana Abubakar ba ta Umar. To in ko babu magana Abubakar ba ta Umar, kuma su zai bai hitar sahabbai duka. Wannan al'umma mai daraja ta farko da ka hidda annabi Abubakar, mai biyu shine Umar. To su ɗin ne ba yake cewa eh ina ce muku annabi ya ce, kuna ce min Abubakar da Umar sun ce, wallahi yana kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama. To jama'a, in har ana cewa annabi ya ce, wani ya ce Abubakar da Umar sun ce, ashe ko ina ce ga wanda aka ce ma manzon Allah ya ce, ya ce ai mai risala ya ce.
Sheikh Ganga.
Abdullahi bin Abi Zaid ya ce, ai Imamu Malik ya ce, ai Imamu Shafi'i ya ce, ai Ahmadu bin Hanbal sun ce, ai Suhununu ya ce, ai Ibn Majishuna ya ce, wane ne su mallan Azzabu sun ce.
Assalamu alaikum.
Kai, duk waɗanda yan an ka ce manzon Allah ya ce, rirrige su, aje su, kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka bi ba shi ba, wallahi igiyar ruwa ce ka kama, kuma wallahi ba abin da zaka yi ba alaka. Jama'a, da yake ga hadari yana batun tasowa, insha Allah nan za mu tsaya, kuma sai da Allah ya sake dawowa da mu a wannan wa'azi, don insha Allah an fara ne tun da muka fara shigowa. Insha Allah za a ci gaba da tsawowa akai akai, lokaci lokaci. Waɗanda suka ga yato wa'azin, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan wannan alkhairi. Waɗanda suka zo suka saurara da waɗanda suka ba da gudunmawa ta da wannan wa'azi ya tabbata, Allah ya saka musu da alkhairi. Mutanen Dagel gaba ɗayansu, Allah ya sanya musu albarka, mazansu da matansu, manyansu da yara. Allah ka wadatar da su, ka ba su dukiya ta halal. Allah ka cancantar da su ga shiga aljanna. Ka tattara.